Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furniture, reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. A yau Alhamis 5 ga watan 8 shekara ta 2021 za mu saurari ci gaban zaman shirin Shin Abdul Jabbar Kabara ya zagi ma'aikin Allah, zama na biyu, kashi na biyu. A yi sauraro lafiya. Daga bakin Honorable Barista Hashim Hussein Hashim Fage. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulmi. Wannan shine zama na biyu, kashi na biyu na wannan abubuwa da muke aiwatarwa na fahimtar da al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya akan abin da yake faruwa akan dambarwa ta Malam Sheikh Abdul Jabbar, wanda muka yi wa take da "Shin da gaske Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi?" To, kamar yadda muka sani, a wancan zama na ɗaya mun yi chapter 1, mun yi chapter 3, mun yi rabin chapter 4, muka tsallake chapter 2. To yanzu za mu yi chapter 2 ɗin a gurguje, kuma dama ita ce chapter da tafi kowace karanta. It is a skeletal in nature. To in mun gama chapter 2, tun da dama already mun yi chapter 3, mun yi chapter 4 rabi, za mu ƙarasa ragowar chapter 4 ɗin, sai mu ga kuma inda ya kamata mu tsaya, sai Allah ya kai mu kuma wani zaman. Da fatan mutane za su saurare ni, za su kalle ni da nutsuwa da kuma zuciya ɗaya. Abinda na faɗa na gaskiya a ɗauka, wanda na faɗa na san rai a ajiye, wanda ne na kuskure a yi afuwa, a yafiya. Kafin na shiga chapter 2 ɗin, masu kallo na waɗanda don su nake wannan program ɗin, ina son da Allah kowa ya samu biro da takarda ya ajiye a kusa da shi, saboda akwai wani aiki da za mu yi tare da ku insha Allah in mun shiga ainihin cikin wannan chapter 4 ɗin. To, chapter 2 a gurguje, kamar yadda za mu ga sunanta, tunda chapter 1 dama mun yi cewa "Some of the problems facing the Islamic scholars in Nigeria", mun kakkawo wasu daga ciki a zama na farko. To, a chapter 2, sunan chapter ko babin shine "The only solution or remedy to the problems facing Islamic religious preaching in Kano State". Wato wani abu wanda ƙwaya ɗaya wanda shine zai kawo matsalan nan da muka faffaɗo ta a chapter ta ɗaya, matsaloli da malamai suke fuskanta wajen wa'azi da ilmantar da al'umma a jihar Kano. Wanda Allah ya yarda, in dai gwamnati ta yi wannan abin, matsalolin nan da muka faɗa a chapter 1, in Allah ya yarda, da yawansu, in ba duka ba ma, za a samu sauƙinsu. Wanda Allah cikin ikonsa na ga gwamnatin ta fara yunƙuri wajen aiwatar da ita kanta wannan matsala. Already dama tun wata 3 da ya wuce na riga na rubuta wannan chapter 2 ɗin, wanda Allah cikin ikonsa gwamnati kuma na ga the same abun da ta ɗauko kenan na kawo gyara a jihar Kano wajen wa'azi da ilmantarwa addinin Musulunci. Da kuma yadda za mu gani a gurguje, this chapter is a skeletal in nature. Ita wannan babi kamar ƙwarangwal ne, ba shi da tsoka. Because as the title suggests, kamar yadda sunansa ya nuna, the only remedy, not remedies. Ma'ana magani ƙwaya ɗaya, ba magunguna ba. Which I think is suffices, wanda nake ga ya isa ya kawo wato ƙarshen wannan matsaloli da muka lissafa a chapter 1 da muka yi a babi na a zama na ɗaya. As it has been stated earlier, kamar yadda muka faɗa a baya, Islamic religious preaching in Nigeria and Kano State Wato wa'azi na addinin Musulunci a Najeriya da kuma jihar Kano is unregulated, wato kara zube yake, babu tsari. Despite the fact that, duk da cewar, there is an existing law to that regard, duk da cewar akwai doka wacce aka yi ta a jihar Kano shekara 35 da ta wuce, wannan dokar tana nan a littafi ne kawai, ba amfani da ita. Now, yanzu, the only solution is to revive and review that law. Wato solution kwaya ɗaya ko magani kwaya ɗaya da za a yi amfani da shi shine is to revive, a ɗauko wannan dokar a sake busa mata rai, and review it, sannan kuma a sake mata kwaskwarima, to make it in conformity with the current trend and situation, domin a sa ta daidai da abin da yake faruwa a zamanin yanzu. The law was promulgated or enacted in 1985. Ita wannan doka an yi ta 1985 and came into effect on 1st February 1985. Sannan ta fara aiki a 1 ga watan February a wannan shekara. The long title of the law reads, kamar yadda dogon sunan dokar zai nuna, shine An Edict or Law to Regulate Religious Preaching and in particular Islamic Preaching in Kano State. Doka ce wacce za ta ringa tafiyar da gudanar da harkokin wato wa'azi a jihar Kano baki ɗaya. While the short title reads, kuma yadda sunanta na ɗan gajeren sunanta ya nuna, The Religious Preaching Edict Law, wato dokar wa'azi ta jihar Kano. Therefore, saboda haka, the law has only 20 sections as follows. Ita dokar tana da sashi-sashi guda 20 ne kacal. Section 1, title and commencement. Section 2, interpretation. Section 3, establishment of committees for Islamic religious preaching. Section 4, tenure of office. Section 5, functions of a committee. Section 6, subcommittees. Section 7, tenure of office. Section 8, functions of subcommittees. Section 9, proceedings. Section 10, allowances. Section 11, preacher to obtain a permit. Section 12, grant of applications. Section 13, preaching permit. Section 14, manner of preaching. Section 15, inspection. Section 16, revocation of a preaching permit. Section 17, duties of committees to forward list to Council of Chiefs. Section 18, offenses. Section 19, regulations. And finally, Section 20, repeals. To wannan su ne sassa na dokar, wanda a ƙarshe na ce I strongly believe that, ina da yaƙinin cewa, if this law is rekindled, rejuvenated and revitalized with some modifications and alterations, most of the problems facing Islamic preaching in Kano State will be resolved and unraveled. Na ce na yi imani da cewa har in aka ɗauko wannan doka aka gyara ta, aka yi mata kwaskwarima da wasu gyare-gyare da rage wasu abubuwa da ƙara wasu abubuwa, so most of the problem facing Islamic preaching, yawancin matsaloli da suke fuskantar wato wa'azi a jihar Kano, will be resolved and unraveled, zai zama na an magance su, an kuma samu wato maslaha a kansu. To wannan shine chapter 2. Kamar yadda na faɗa, it is skeletal in nature, wato ƙwarangwalce, babu tsoka a jikinta. To in dai Allah ya sa aka ɗauko wannan doka, aka yi gyare-gyare, aka yi ƙare-ƙare, aka maida ta ta zama wato ta daidai da zamanin yanzu, to insha Allah matsalolin nan da muka faɗa a chapter 1 na wannan littafi za a neme su a rasa da izinin Allah. To wannan kenan chapter 2. To kamar yadda muka sani, a wancan zama na ɗaya mun tsaya dama a chapter 4, inda mun kawo shi tarihin shi Malam Abdul, malamansa, littattafan da ya wallafa, masallatan da ya gina, Makarantun da ya gina da sauransu. To, anan muka tsaya. To, in Allah ya yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan zama na farko da muka yi. Now back to the issue of theory of Abdul Jabbarism. To, yanzu mu koma maganar nazariya ta Abdul Jabbar. First of all, da farko, it is of paramount importance to know what the words theory and Abdul Jabbarism stand for. Yana da kyau mu san wayannan kalmomi guda biyu me suke nufi, da ita kalmar theory, nazariya, da kuma kalmar Abdul Jabbarism me take nufi. The word theory simply means an idea or set of ideas. Shi ita kalmar theory tana nufin wato wata fahimta ko fahimta da aka tattara ta, that is intended to explain fact, wadda ake son za ta yi bayanin wani abu na haƙiƙa, or event, ko wani yanayi, or an idea that is suggested or presented as possibly true, ko wata fahimta wacce ake tunanin ko aka gabatar da ita za ta iya zama gaske, but that is not known, wacce ba a santa ba, or proven to be true, ko kuma ba a tabbatar da gaskiya ba ce ba wannan fahimta. In other words, a wasu kalmar, a theory can be defined as a tentative assumption made in order to draw out and test its logical and empirical consequence. Wato kalmar theory, ma'ana nazariya, za mu iya cewa wani abu ne wanda idan aka kawo shi zai iya zama gaske, zai iya zama ƙarya. Wani abu ne na tunani da wani ya kawo wanda zai iya zama gaske kuma zai iya zama ƙarya. To, shi ake cewa theory. To, while Abdul Jabbarism, ita kuma kalmar Abdul Jabbarism, is a modern and novel exercise, task and process employed by Sheikh Dr. Abdul Jabbar to refine and filter a hadith of the Prophet Muhammad, peace be upon him, through critical perusal, deep examination, and intensive study, with a view to ascertaining the genuine, authoritative, authentic, and sound ones. Wato, ita kalma Abdul Jabbarism wata sabuwar kalma ce da ta zo a wannan ƙarnin, wacce wani abinda kalmar Abdul Jabbarism take nufi, wato wani aiki ne, wani faɗi tashi ne, wata hanya ce da wani malami da ake kira Malam Abdul Jabbar ya ɗauko na tantancewa da tankaɗe hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bincike mai zurfi a kansu da nazari mai zurfi a kansu da nazartarsu, domin a tabbatar da na gaske, a tabbatar da wanda Annabi ne ya faɗe su, sannan a tabbatar da sahihan cikinsu. Otherwise, those ahadith which are, a tantance su daga wasu wa'annan hadisan which are full of blatant lies, conspicuous folk tales, vociferous folklore, hellacious mythos, and the malicious fables. Wato, a tantance ita kalmar Abdul, wato wani aiki ne sabo wanda shi Malam Abdul ya ɗauko yake yi na tantance hadisai masu kyau da marasa kyau, wa'anda na gaske daga wa'anda tatsuniya ne, shaci faɗi ne, labaru ne na ƙanzon kurege. To, wannan aikin na filtering da refining a hadis na fiyayyen halitta a yanzu da ake yi, wanda shi Malam Abdul yake, shi ake cewa wato Abdul Jabbarism. Therefore, in a nutshell, a takaice, the theory of Abdul Jabbarism is an assumption. Wato, nazariya Abdul Jabbar kamar wani tunani ne, hypothesis of differentiating good ahadith from the bad ones. Ko kuma wani abu ne wanda zai iya zama gaske ko ya zama ba gaske ba.
Wanda shi Malam Abdul yake yi na bambance hadisan gaske daga waɗanda ba na gaske ba, which is yet to be tested and proven right or wrong, wanda har yanzu ba a wato tabbatar da wannan nazariyar ta Abdul Jabbar, is it right ce ko kuma wrong, shin daidai ne wannan abin da Abdul Jabbar yake yi ko kuma ba daidai ba ne, wanda har yanzu wannan theory ɗin har yanzu ba a yi proving ɗinsa right or wrong ba, cewa daidai ne ko ba daidai ba ne. The questions now are, tambayoyin da za a yi yanzu su ne: is the theory of Abdul Jabbarism completely wrong? Shin wannan nazariyar ta Abdul Jabbar gaba ɗayanta ba daidai ba ce? The correct answer is no. Amsar da za a bayar ta daidai a nan ita ce a'a. Tambaya ta biyu: is the theory of Abdul Jabbarism completely right? Shin wannan nazariyar ta Abdul Jabbar ta tantance da tankaɗe hadisai domin a gano na gaske da waɗanda ba na gaske ba, na ƙarya da waɗanda ba na ƙarya ba, shin gaba ɗaya wannan aikin da yake yi, is it right? Daidai ne? The correct answer is no. Shi ma amsar da ya kamata a faɗa shine a'a. To a nan gizo-gizo yake saƙa, gaba ɗaya rigimar tana nan. Shi yasa a zaman farko na ce ita wannan chapter kusan ita ce ta ƙunshi komai da komai. Duk rigimar nan da ake yi, a kanta ake yi. Idan ka ce wannan abu da Abdul yake yi gaba ɗaya ba daidai ba ne, to sai aka ce is wrong. Idan ka ce gaba ɗaya daidai ne, shi ma is wrong. To me wannan yake nunawa? Definitely wannan abin da Abdul yake na gano hadisai, na tantance hadisai, definitely dole sai an samu abin da yake daidai ne, kuma sai an samu wanda ba daidai ba, sai an samu kuskure, sai an samu abin da ba kuskure ba ne. Wannan shine abin da na faɗa ana, kuma wannan nima shine ra'ayina, shine matsayata a wannan binciken da nake. Ban yadda duk abin da Abdul Jabbar yake daidai ba ne, ban kuma yadda duk abin da yake 100% ba daidai ba ne. Wannan shine position ɗina, wanda a gaba kaɗan zan kawo misalai da kuma dalili da na ce duk abin da Abdul yake ban yadda cewa gaba ɗayansu daidai ba ne, ban kuma yadda gaba ɗayansu ba daidai ba ne. Yanzu Allah da mun ɗan ƙara shiga, za a ga wato dalilai na faɗar wannan. The question, ok, na faɗi nan. So saboda haka, honestly speaking, a maganar gaskiya, the only way and medium to test and prove this theory right or wrong, a maganar fa gaskiya, hanya ƙwaya ɗaya da za a tabbatar da wannan abin da Abdul yake na tantance hadisai, shin daidai ne ko ba daidai ba ne, hanya ce ƙwaya ɗaya, ita ce is through a dialogue or discussion. Shi ne ta hanyar a zauna a tattauna, a nannage, a daddage, a tsetsefe wannan abin da Abdul yake, shin daidai ne ko ba daidai ba ne. To hanya ɗaya da za a gano haka shine ta hanyar a zauna a yi discussion ko a yi dialogue, shine wanda ake cewa muƙabala, discussion and dialogue. Ta wannan hanyar kaɗai za a iya tabbatar da abin da Abdul yake daidai ne ko kuma ba daidai ba ne. Amma idan ba a yi muƙabala ba, kamar yadda muka sani an ce an yi muƙabala a Shari'a Commission, a littafin nan akwai chapter ma wacce na mata suna ta satin cewa muƙabala or fault finding mission against all odds. Duk wanda ya ga wannan, inda an ce discussion ko dialogue, to abin da aka yi a Shari'a Commission ba discussion aka yi ba, ba kuma dialogue aka yi ba, demonstration aka yi da indication, nuna, nuna, nuna. To har yanzu dai hanya ɗaya da za a iya tabbatar da wannan nazariya ta Abdul Jabbar daidai ne ko ba daidai ba ne shine ta hanyar ainihin ita muƙabala ta gaske, ba irin wacce aka yi a Shari'a Commission ba, ba irin muƙabalar professor ba, ba irin muƙabalar Baba Impossible ba, muƙabala ta gaske.
Wacce za a zauna, idan aka ɗau magana ɗaya, tunda so ake a fitar da ruɗu da ruɗani daga cikin wannan addini da kuma cikin musulmai. In aka ɗau magana ɗaya a ta yin ta har sai an ƙure. In kwana za a yi, a kwana, in dai dan jama'a ake. In shekara ma za a yi, a yi shekara ana yin wannan abin har sai an tabbatar da gaskiyar wannan nazariya ta Abdul Jabbar, ko kuma aka san haka, ko kuma a tabbatar da abu kaza da abu kaza da yake daidai ne, amma kuma abu kaza da abu kaza ba daidai ba ne. To ta hanya ɗaya da za a yi wannan shine ta hanyar yin muƙabala, genuine and authentic discussion and dialogue. Amma idan ba a yi wannan ba, har yanzu dai ba a rabu da bukar ba an haifi Habu, har yanzu akwai sauran rina a kaba. To wannan kenan. Saboda haka, between the proponent and the opponent of the theory, a haɗa muƙabala da su wanda suke goyon bayanta cewa daidai ce, da su kuma wanda suke ganin cewa ba daidai ba ce. To dole sai an yi wannan discussion ɗin za a gano gaskiyar lamari. That is between Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara and the ulama of Kangaroo Amalgamation. Shine a yi ta tsakanin Malam Abdul Jabbar da kuma su wa'annan malamai na haɗaka ta ɗan wani lokaci. Idan aka yi wannan muƙabala ta gaske, a nan ne za a gano ainihin me yake gudana, ainihin menene gaskiyar wannan lamari da Abdul Jabbar ya faro shi shekaru da suka wuce da dama, cewa wannan hadisin tatsuniya ne, wannan hadisin ƙarya ne, wannan hadisin ƙirƙirarsa aka yi, wannan hadisin ba a yi ba. Menene gaskiyar lamari? Ta irin wannan muƙabala da aka yi a Shari'a Commission, wallahi ba za a gano gaskiyar lamari ba. Sake ma shiga duhu za a yi, sake shiga rudani za a yi, sake shiga wato rashin tabbas za a yi. To hanya ɗaya, a shirya muƙabala ta gaske wacce za a zo a tattauna, a yi discussion, a fitar da gaskiyar lamari, a fitar kuma da abin da ba gaskiya ba ne. Saboda haka, otherwise the Muslim Ummah will remain in darkness and uncertainty. Idan ba a yi waccan muƙabalar ba, to al'umman musulmai za su ci gaba da zama a cikin duhu da rashin tabbas, and their intelligence will continue to be played. Kuma za a ci gaba da rena musu hankali, za a ci gaba da yi musu wasa da tunani, har idan ba a tsaya an yi muƙabala ta gaske ba, wacce za a ɗauko abubuwa a tattauna su, ko awa 10 za a yi a kan matsala ƙwaya ɗaya, tunda so ake a ceci musulunci, a ceci musulmai. Wannan ruɗani da duniyar musulunci ta shiga, wanda ba a Najeriya ba, ba Afirka ba, a duk duniya gaba ɗaya. It should be noted that, za mu iya la'akari ko lura da cewa, according to Sheikh Abdul Jabbar Kabara, a cewar shi Malam Abdul Jabbar, the theory of his, ita wannan nazariyar tashi wacce ta tantance da tankaɗe hadisai da gano na gaske da waɗanda ba na gaske ba. Ya ce wannan abin da yake yi derives its validity, authority and backing by the prophetic tradition. Ta samo asali ne, ta samo tushe ne, ta samo umarni ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin da yake yi na tantance hadisai, shi Malam Abdul Jabbar ya ce a dalilin da yasa yake yi hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wato hadisi na 16,055 da kuma 23,606, wanda yake cikin Musnad Imam Ahmad. Me hadisin yake cewa? Ga abin da hadisin yake cewa, wanda duk abin nan da Abdul Jabbar ya ce yake yi, ya ce da wannan hadisin ya dogara. Kuma dama mun kawo shi a Seven Principles Governing the Theory of Abdul Jabbarism a wancan zaman. Yana ɗaya daga cikin hadisan da su ne Abdul Jabbar yake ɗauka ya tantance su, ya sa su a sikeli, sai sun yi daidai da wa'annan abubuwa guda bakwan. A wajen Abdul Jabbar, da hadisin da ya saba musu ko ya saba ɗaya daga cikinsu, to wannan hadisin ba fiyayyen halitta ne ya faɗe shi ba. Ga shi ainihin abin da hadisin yake cewa, which states that any hadith Which is disgusting to the rationality, abhorrent to morality, inappropriate to virtue, repulsive by reason of crass, disregard for ethical principles, and contains taboo language. That hadith is not from the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, and did not say it, act it, or approve it. The wordings are mine, but the meaning remains intact. Wato cewa duk hadisin wato da ya ci karo da tunani, ya saba wa tarbiyya, bai yi daidai da al'adu ba, ko da yadda mutane suke zamantakewa, repulsive by reason of crass, ya zamana hadisi ne wanda idan ka ji shi ko ka gan shi za ka ga hankalinka bai kwanta da shi ba, disregard to ethical principles, kuma ya ci bai yi daidai da ɗabi'u kyawawa ba, and contains taboo language, kuma yana ɗauke da kalamai kamar kalamai na batsa ko kalamai waɗanda bai kamata a ji su ba. Sai aka ce that hadith is not from the Holy Prophet. Wannan hadisin ba Annabi ne ya faɗe shi ba, bai yi aiki da shi ba, bai kuma tabbatar da shi ba. Duk hadisin da yake ɗauke da waɗannan abubuwa, ka ji cewa tsigar jikinka ta tashi, ka jiyar a jikinka, ya ci karo da tunani, ya ci karo da hankali, ya ci karo da tarbiya, ya ci karo da kyawawan halaye da sauransu, to wannan hadisin ba Annabi ne ya faɗe shi ba. Wannan aka duba Musnad Imam Ahmad, hadisi na 16,058 da 23,606. Wannan hadisin shine abin da Abdul Jabbar ya gini dukkan wannan abubuwan da yake yi a kansu. Furthermore, daɗin daɗawa, it has been learned that, an fahimto cewa, the theory of Abdul Jabbarism is directly opposing any hadith which is uncultured, uncultivated, unpolished, unrefined, vulgar, and against the common and natural sense or reasoning. Cewa ita wannan nazariya ta Abdul Jabbar tana sukan duk wani hadisi wanda wato ba a tace shi ba, uncultivated, uncultured, wanda bai dace da al'ada ba, unpolished, wanda ba tsarkakakke ba ne, unrefined, wanda ba tankaɗaɗɗe ba ne, vulgar, yana ɗauke da abubuwa na kamar ɓatanci ko batsa da sauransu, and against the common sense and natural sense, kuma ya ci karo da hankali da tunani. To wannan nazariya ta Abdul gaba ɗaya ta ta'allaka ne akan wannan abu, wannan hadisi na 16 na cikin Musnad Imamu Ahmad. To a gurguje, kamar yadda za mu gani, na kamar yadda na faɗa a wancan zaman, na ɗan kawo misalai a wannan chapter na irin wa'annan hadisan da shi Abdul ya gano, ya binciko cewa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, Annabi bai faɗe su ba, sharri aka mai, ƙage aka mai. Wa'annan hadisan yanzu zan kawo misalan kamar guda 10. A guda 10n kuma zan kawo guda uku kawai waɗanda suke a cike, raguwa kuma kawai zan yi ishararsu ne. Kamar yadda za mu gani, na kawo su da yawa a nan, to amma a gurguje guda 10. Shi yasa na ce mai sauraro na da kallo ya ɗau biro, yadda da hadisin da na faɗa zan faɗi nambarsa, sai mai sauraro ya rubuta nambar hadisin. In ya rubuta, sai ya je ya samu malaminsa na hadisi, ya ce ga wani hadisi na ji an ce ba na gaske ba ne, kuma Malam Abdul ne ya gano wannan hadisin ƙarya ne. To sai mutum ya je ya tambaya a mai bayani. Bayan an mai bayani, sannan ya tambayi, to me ake so kuma a koya a cikin wannan hadisi? Me ake so a ilmantar?
A cikin wannan hadisi, wane saƙo shi wannan hadisin yake ɗauke da shi? Shi yasa na ce mai sauraro da kallo ka tanadi biro da takarda da hadisin da na kawo yanzu, wanda kaɗan ne, bai fi 1% na hadisan da shi Malam Abdul Jabbar a cikin nazariyarsa ya gano cewa sharri aka yi wa Annabi, bai faɗe su ba, ƙage ne, ƙirƙirarsa aka yi bayan ma ya yi wa fati. To idan ka rubuta, mutum zai iya zuwa ya tambaya, ya bincika ma da kansa, shin wannan hadisin akwai ko babu? Idan akwai, to ya sanadin yake, ya mataninsa yake? Sannan wanne fiƙihu ne a ƙunshi a cikin hadisin? Wanne lesson ake son a koyar a cikin wannan hadisin? To na kawo su da yawa, amma nan zan kawo ƙwaya 10 ne kawai. Ina fatan mai sauraro zai biyo ni. Da farko a nan na ce, "Now let us mention some of the ahadith which the theory of Abdul Jabbarism is directly opposing and regarded them as untrue and fabricated." Yanzu a nan zan ɗan kawo misalan wasu kaɗan daga cikin hadisan da nazariya Abdul Jabbar take sukansu kai tsaye, take kuma ɗaukar su cewa hadisai ne waɗanda ba na gaske ba, hadisai ne na ƙarya, wanda kusan duk a nan rigimar take. To a nan daga lokacin da na fara kawo su, mai sauraro kana rubuta nambar hadisin, kana kuma jin fassara, to daga yanzu za ka fara gano cewa eh, biri fa yana neman yi kama da mutum. Anya nazariyar nan ta Abdul Jabbar a ce gaba ɗayanta ba daidai ba ne? Anya a ce gaba ɗayanta daidai ne? To dole ba za ka gane ba sai ka ji wa'annan hadisan. Na farko, Ibn Abbas, wato ɗan Abbas, may Allah be pleased with him, Allah ya yarda da shi, narrated that, ya rawaito cewa a blind man, wani makaho, had a pregnant slave, yana da wata baiwa wacce tana da ciki, who used to abuse the messenger of Allah, wacce koyaushe tana zagin Annabi, ta wa Annabi kalamai na ɓatanci, sallallahu alaihi wasallam, and defend him, takan kuma yi mai ƙazafi iri-iri. The blind man forbade her, shi wannan makahon yakan hana ta, yakan kwaɓe ta, but she did not stop, amma bata tsaya ba. One night, wani dare, she began to slander the Prophet, peace be upon him. Sai ta fara gaya wa fiyayyen halitta baƙaƙen maganganu waɗanda ba su da daɗi. So he took an axe, shi wannan makahon sai ya ɗauko gatari, placed it on her belly, ya buga mata a cikin cikin, press it, ya buga shi da ƙarfi, and killed her, ya kashe ta. The messenger of Allah was told about it. Sai aka gaya wa fiyayyen halitta wannan labarin. And thereupon, a take, he said, sai manzon Allah ya ce, "O people, ya ku mutane, be witnesses that, ku shaida cewa her blood is lost in vain, cewa jininta ya tafi a banza." To wannan in ana son a ga wannan hadisi sai a duba, wato is reported by Abu Dawud, hadis number 4361, hadisi na 4361 a cikin Abu Dawud. To wannan shine hadisi na farko wanda nazariyar Malam Abdul Jabbar ta gano cewa wannan hadisi ba a yi shi ba, cewa ya yi karo da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. We have not sent you, O Muhammad, except as a mercy for the whole universe. Cewa lalle wannan shi mutumin makaho ne, bai zo ya gaya fiyayyen halitta mai matar take faɗa ba, sannan ba a kawo ta gabansa ba, an mata tambayoyi, sannan an ce a lokacin da ya birma mata wannan gatarin a ciki ma Jarirai ne guda biyu suka faɗo kyawawa a wata ruwaya. To, dalilai dai da yawa wanda ba za ka gane ba sai ka bi karatuttukan Malam Abdul Jabbar ɗin, wanda a iya wannan sanda nake jijjin karatun ya yi awa wajen 2.5 a iya shi wannan hadisin, yana kafa hujjoji cewa wannan hadisin ƙarya ne, wannan hadisin ba a yi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a yi wannan abin a zo a gaya mai kuma ya ce jininta jini ya zuba a banza. To, wannan shine hadisi na farko wanda nazariya Abdul Jabbar ta gano cewa hadisi ne wanda ba a yi shi ba, in aka duba Abu Dawud hadisi na 4361. Sai hadisi na biyu, Anas bin Malik, may Allah be pleased with him, Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, narrated that, ya rawaito cewa a group of people from the Uraina tribe, wasu mutane daga ƙabilar Uraina, came to the Prophet, peace be upon him, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, complaining that they were infected by an ailment, cewa sun nan kamu da cututtuka, ma'ana a bodily disease or chronic disease, wato cuta da ta shafi fata ko ta shafi gangar jiki. Suka zo daga Uraina tribe, kabila Uraina, cewa sun samu suna fama da cuta ta jiki due to the unpleasant and climate in Medina, saboda yanayin zafi na Madina da kuma wato yanayi na rashin jin daɗin zama yadda Madina take. The Prophet sallallahu alaihi wasallama, sai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, ordered that, sai ya ba da umarni cewa they should be given access to the public camels to use their urine and milk for medication. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni cewa a je a kai su wajen raƙuma su ringa shan wannan fitsarin raƙumi kuma su ringa shan madarar raƙuma. Idan aka yi haka, wannan cutar da suke fama da ita za ta warke. In return, bayan sun je sun sha fitsarin raƙumin, sun sha madara, suka warke, amma a madadin abin da suka yi, they decided to steal the camels. Sai suka yanke shawara su sace wa'annan raƙuma. Thus they tortured the shepherd, suka yi wa shi wanda yake wato kula da wannan raƙuman, suka mai dukan tsiya, dukan kawo wuƙa, plucked out his eyes with heated nails, suka ɗauki wato ƙusa wacce aka sa ta a wuta ta yi jajawur, suka ƙwaƙule mai ido. Bayan sun ƙwaƙule mai ido, killed him, suka kashe shi, and drove away the camels, suka kuma gudu da wa'annan raƙuma. The Prophet, peace be upon him, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, issued a warrant for their arrest. Sai ba da umarni maza maza a je a kamo su. When they were convicted, lokacin da aka kamo su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke musu hukunci. Their hands and feet were cut off and on opposite sides, shine aka yanke musu hannu, aka guntule musu kafa ɗaya, hannu ɗaya, hannun hagu kafar dama, ko hannun dama kafar hagu. Their eyes were plucked out with heated nails, sannan aka sa kusa a wuta ta yi jajawur, aka kwahakule musu idanu. And they were left to die in the hot desert, sannan aka wurgar da su a cikin Sahara wacce take da zafi. A haka aka basu har suka mutu. Agreed upon, reported by both Bukhari and Muslim, wato muttafaqun alaihi shi wannan hadisi. To, shi ma wannan hadisi yana cikin hadisan da Abdul Jabbar ya gano cewa ba a yi ba, na ƙarya ne, tatsuniya ne. Shi wannan hadisi cewa shi ma ya ci karo da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan hadisi na biyu kenan. Hadisi na uku, Abu Huraira, may Allah be pleased with him, Allah ya ƙara yadda da shi, narrated that, ya rawaito cewa The messenger of Allah, manzon Allah, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, said, ya ce, "When the fly falls in the vessel of any one of you," idan ƙuda ya fada cikin kwano na ɗaya daga cikinku, he should immerse all of its body in the vessel. Sai ya wannan ƙudan, ko kunu ne ko wani dai abin sha, sai ya zama na ƙuda ya fada. To sai manzo Allah ya ce in haka ta faru, wannan ƙudan kakka ɗauke shi ka yaddar, sai ka sake dilmiya shi a cikin ko fura ce ko shayi ne ko kunu ne, duk dai wani abu na sha na ruwa ƙuda ya fada, to sai a dilmiya ƙudan gaba ɗaya a cikinsa. Bayan an yi wannan, then he should cast it away, sai ka cire shi ka yaddar. There is in one of its wing a medicine, cewa a ɗaya daga cikin fuffukensa akwai magani, and there is an illness in the other wing, sannan akwai cuta a kuma ɗaya fuffuken. To shi ma wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da Malam Abdul Jabbar ya gano cewa ba a yi su ba, wanda Bukhari ya rawaito. Sai hadisi na huɗu, the hadith which says that, hadisin da ya ce, the father of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abdul Muttalib, peace be upon him, is in hellfire. Kai! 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 Eh? The hadith which says that the father of the Prophet Muhammad, peace be upon him, Abdullah bin Abdul Muttalib, peace be upon him, is in hellfire. Hellfire. Wutar jahannama fa kenan. Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi. Baban annabin? Ai wallahi ko Abdul Jabbar bai ce wannan hadisin ƙarya ba ne, ni ma wallahi ƙarya ne, ban yadda ba. Wallahi ban yadda ba baban annabi yana wuta, wallahi ƙarya ne. Ni ma ban yadda ba. A ina za a ga wannan hadisin? A Muslim, hadisi na 347. Wai baban annabi Abdullahi bin Abdul Muttalib kafiri ne, mushriki ne, dan wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya in dai wannan hadisin akwai shi a Muslim, ni ma ban yadda ba. To anan duk wanda ya ce abinda Abdul Jabbar yake na tantance hadisai gaba ɗaya ba daidai yake ba, kuskure ne, to dole ya yadda kuma da wannan hadisi. Ni dai ban yadda ba. Idan ka ce kuskure yake gaba ɗaya abin da yake, to dole kai kuma ka yadda da hadisin nan. Kai ma mai kallo na da sauraro na, in ba ka yadda baban annabi yana wuta ba, to kun yi musharaka da Abdul Jabbar a wani hannun. In kuma ka ce duk abin da Abdul Jabbar yake kuskure ne, to dole ka yadda baban annabi yana wuta. Ni dai ban yadda ba wallahi, wallahi tallahi ban yadda ba. Baban annabi yana wuta. Da ana ta faɗan wannan sai nake zata wallahi kawai dai faɗe ake yi. Ban yadda ba, sai da na ji Dakta Sani Umar Rijiyar Lemo ya dage yana ta kawo abubuwa cewa baban annabi yana wuta, na ce abin nan kai da gaske ne ashe ana faɗa. Ga malami ma fitacce a Kano shi ma ya yadda baban annabi yana wuta, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Sai kaina na ji ya buga, na ce a'a, anya wannan wani irin karatu ne wannan? To Allah dai ya sauke. To duk wanda bai yadda baban annabi yana wuta ba, to shi ma Abdul Jabbar bai yadda ba, ya ce wannan hadisi ƙarya ne. To kun ga anan maganan mu ta baya ta zo cewa ka ce duk abin da Abdul Jabbar yake kuskure ne ko duk abin da yake daidai ne. Wanda ya tafi a cewa duk abin da Abdul Jabbar yake kuskure ne, in dai kana da wannan ra'ayin, to dole ka ɗau wannan hadisin ka yadda da shi. Don shi Abdul Jabbar bai yadda da wannan hadisin ba, yana ɗaya daga cikin hadisan da Abdul Jabbar yake yaƙa cewa ƙarya ne, hadisi ne wanda na ƙirƙire, wanda annabi bai faɗe shi ba. Wanda ni ma dai gaskiya jama'an musulmi gaskiya ban yadda ba. Fi sabilillahi ce baban annabi sallallahu alaihi wasallama yana wuta, kai ba zai yi ba.
Hadisi na biyar. Yawa, shi wannan hadisin na cewa baban Annabi yana wuta, in aka duba Muslim hadisi na 347 za a gan shi. Sai a tambayi malamai, to wane fiqihu ne a cikin wannan hadisin, wane lesson ake son musulmai su koya cewa baban Annabi yana wuta? Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, Allah ya sawake. Hadisi na biyar, the hadith which says that the mother of Prophet Muhammad, Aminatu bint Wahab, peace be upon her, Allah ya yarda da ita, is in hellfire. Wai ita ma babar Annabi wai tana wuta. A'a, to ikon Allah. To shi ma wannan hadisin na cewa babu Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ta ɗau cikinsa wata 9, kai, ta shiga wuta? Babar Annabi a wuta, ga duk mutane a aljanna, amma babu Annabi da babansa a wuta. Wannan ma ni ma ban yadda da shi ba, billahi lazi ban yadda da shi ba, ƙarya ne, ni ma ban yadda ba. In kuma kai ka yadda, to ruwanka, amma ni ban yadda ba. To duk wanda ya ce abin da Abdul Jabbar yake duka ƙarya ne, to a nan ma dole ya yadda da cewa hadisin da ya zo a Muslim na 976 cewa babar Annabi, Allah ya yarda da ita, Aminatu bintu Wahab, wai ita ma ‘yar wuta ce. Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, hadisin nan ba a yi shi ba. To idan ka ce Abdul Jabbar duk abubuwan nan da yake duka ba daidai ba ne, to dole ka yarda da wannan hadisin cewa na gaske ne. Ni dai da wancan na babansa na wuta, da wannan na babansa na wuta, wallahi ban yadda ba. Ni dai kaina bai ɗauka ba. Ban sani ba ko kai mai sauraro da kallo na kanka zai ɗauka, amma ni gaskiya kaina ba zai ɗauka ba. Sai an gaya mun wane lesson ake son a koya, me ya fiƙihun wayannan hadisan, wane darasi ne a ciki, me ake son musulmai su koya a ciki. Kai, Allah ya kiyaye. Wai a cikin littattafan wai musulunci ne ko wannan abubuwan? Anya, a dai duba, gaskiya a duba. Hadisi na shida, the hadith which says that the Prophet Muhammad, peace be upon him, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, used to visit a woman known as Umm Haram at Quba in Medina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ziyartar wata mata wacce ake kira da Ummu Haram a Quba a Madina. When she fed him, bayan ta bashi abinci ya ci ko ta ciyar da shi, he leaned his head on her lap or thigh. Sai ya kwantar da kansa akan cinyarta in order to remove lice from his hair, domin ta ringa cire mai kwarkwata. Kai, kwarkwata akan Annabi, kai, da sake. Wannan hadisin ma dai gaskiya a duba, kwarkwata. Kuma wai hadisin yana cikin Muwaɗɗa Imam Malik, hadisi na 775. In an duba Bukhari, hadisi na 2593, hadisi na 2799, hadisi na 2877, hadisi na 2788, hadisi na 2789, hadisi na 2894, hadisi na 2895, duk suka zo cewa yana zuwa gidan wata mata Umma Haram a Quba, bayan ta ciyar da shi ya sa kansa akan cinyarta tana cire mai wai kwarkwata, kwarkwata akan Annabi, kai, sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah da Allah bai taɓa halitta mai tsafta irinsa ba, kuma ba za a yi ba, an gama. Wanda duk inda zai je yana tafa da mudubi, yana tafa da targeshe na taja kai, yana tafa da asuwaki, yana tafa da tarare. Ita kuma kwarkwata me yake kawo ta? Rashin wanka da wanki shi yake kawo kwarkwata. To wai ga wani hadisi Annabi yana da kwarkwata. Gaskiya ni ma ban yadda ba. Gaskiya bawan Allah da ya fi kowace halitta tsafta, a ce ana cire mai kwarkwata. To gaskiya dai a duba, malamai a fito a yi wa mutane bayani wani darasi ne a cikin wannan hadisin cewa akwai kwarkwata akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan ka ce duk abin da Abdul Jabbar yake ba daidai ba ne, to dole ka yadda Da wannan hadisin na kwarkwata, hadisi na shida kenan. Allah ya sauƙi, Allah ya kiyaye. Akwai gyara. Na bakwai, the hadith which says that Prophet Muhammad, peace be upon him, appeared naked in public during rebuilding of Kaaba. Anya fa biri yana neman fayin kama da mutum fa. Wai cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a gaban mutane babu kaya a jikinsa lokacin da ake sake ginin Ka'aba. Bukhari ne wai ya rawaito wannan hadisi na 364. Annabi ya bayyana babu kaya a jikinsa kuma a gaban mutane lokacin da ake sake ginin Ka'aba. Bukhari hadis number 364. To sai a ɗau nambar a tambayi malamai wane fiƙihu ne, wane darasi ne ake son a koya daga wannan hadisi. The hadith na takwas, which says that Prophet Muhammad, peace be upon him, used to have sexual intercourse with all his wives within one hour and twice a day. Hai, anya ma zan iya fassara wannan? Gaskiya mu wuce. Na, ba zan iya ba. To amma dai Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, amma ni ba zan iya fassara ba. Hadisi na Bukhari 268. Bukhari 268. Na dai karanta turancin, amma gaskiya ba zan iya fassarawa ba. Allah na gani. Amma Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne wannan hadisin. In mutum kuma ya ce duk abin da Abdul Jabbar yake ba daidai yake ba, to dole zai yadda da wancan hadisi. In kuma baka yadda da shi ba, to kun yi musharaka da shi. Shi yasa na ce definitely akwai inda za a samu daidai yake, akwai kuma inda za a samu kuskure ne, wanda nan gaba zan yi bayanan irin kurakuran da shi Abdul Jabbar yake yi a wajen issue na wannan tantance hadisai. Hadisi na tara, the hadith which says that the Prophet Muhammad, peace be upon him, used to urinate while in a standing position. Kuma dai wannan zan ɗan iya ƙoƙari in fassara cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi fitsari a tsaye. Hadisin na cikin Bukhari na 225. Kai, shi ma wannan ni dai gaskiya kaina bai ɗauka ba. Annabi ya fitsari a tsaye sallallahu alaihi wasallam. Kai, ina, innaka la ala khuluqil azim, you are the best in conduct. Haka fa Allah ya ce, you are the best in conduct. Kai ka fi kowa hankali da tarbiyya da ɗabi'u masu kyau. A ce ana fitsari a tsaye, gaskiya da sake inda. Hadisi na 225 Bukhari. Sai na ƙarshe, the hadith which says that the Prophet Muhammad, peace be upon him, once sent his companions to commit armed robbery and the issue of huge fish eaten by more than 300 companions in 30 days. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tura sahabbai su kwato kayayyakin wasu. Hadisi na 4360 a Bukhari. To shi ma wannan dai a duba. To hadisan na ce dama suna da yawa, amma guda 10 zan kawo misalai. Na yi bayanin uku sosai, ragowar bakon kuma kawai na ɗanyi, wanda in littafin ya fito mutum yana nema zai gansu da yawa. Saboda babu lokaci dole mu tsaya a guda 10 nan. To mai kallo da sauraro, wannan su ne irin hadisan da shi Abdul Jabbar yake ganowa cewa hadisai ne wanda ba a yi su ba, wanda ƙirƙirarru ne. Kun ji wasu daga cikinsu. To, abu na gaba, kamar yadda za mu gani, finally, daga ƙarshe, na sake tsallake wasu abubuwa. Na ce chapter ce mai tsawo wannan, kusan duk akanta ake ta rigiman nan da shi Malam Abdul Jabbar, the theory of Abdul Jabbarism, ma'ana nazariyar Abdul Jabbar ta tantance hadisai, wanda ita ce dai ta kawo mu har yanzu halin da ake ciki. To kamar yadda za mu gani, finally, 22, 23. What ulama of Kangaroo Amalgamation failed to understand. Abinda su malaman haɗaka na wani lokaci suka kasa fahimta shine dialogue or muƙabala is not necessarily to be physical or face to face. Ita muƙabala ba wai sai an yi ta gaba da gaba ba. It may be in a written form. Za a iya yin ta a rubuce. In a world of knowledge, wisdom, sophistication and civilization, a duniyar ilimi, duniyar wayayyu, duniyar da aka ci gaba. If a person published a book, idan mutum ya wallafa littafi, which is contrary to someone's own view, idea or faith, wanda ya ci karo da ra'ayin wani ko tunaninsa ko imaninsa, the best way to controvert and deny the issues discussed in the book, hanya ɗaya wacce ita ake bi a ba da raddi ko a kawar da abin da kai kake gaba ka yadda da shi ba, is to put pen on paper. Shine kai ma ka ɗau biro ka sa shi akan takarda and react to those issues which are contrary to someone's view. Ka mai da martani akan abin da kake ga kai bai ma ba. But amma coming out in public and resort to abusing, criticizing and condemning the author without first and foremost reading, comprehending and assimilating the contents and context of the book is an act of cowardice and savageness. Ka fito a fili kana wato ƙalubalanta, kana zagi, kana wato condemning ɗin shi marubucin ba tare da farko ka karanta littafin, ka fahimce shi, ka gane shi, ka laƙance shi, ka san menene content ɗinsa, menene context, me yake ɗauke da shi wannan littafin. Yin haka is an act of cowardice, abu ne na matsorata, and savageness, na kuma wayanda ba su waye ba. Finally, daga ƙarshe, if I were one of the ulama of Kangaroo Amalgamation, ni da a ce ina ɗaya daga cikin su wayannan malamai na Kangaroo Amalgamation, I would have picked one of the Abdul Jabbar's published books. Zan ɗau ɗaya daga cikin littattafan Abdul Jabbar ne da ya wallafa, especially Muqaddimatul Azifa, musamman wannan littafi na Muqaddimatul Azifa, which is of two volumes, wanda yana da ɗauke ne a mujalladai guda biyu, and over 600 issues discussed, wanda aka tattauna matsaloli sama da 600. I were among the ulama of Kangaroo Amalgamation, da a ce ni ɗaya daga cikin waɗannan malamai ne na haɗaka ta ɗan wani lokaci, I would have picked one of the Abdul Jabbar's published books, especially Muqaddimat al-Azifa, which is of two volumes and over 600 issues discussed. Da a ce ni ɗaya daga cikin malaman haɗakan nan ta ɗan wani lokaci ne, da zan ɗau ɗaya daga cikin littattafan da shi Malam Abdul Jabbar ya wallafa ne, wanda yake ɗauke da mujalladi guda biyu kuma an tattauna abubuwa sama da 600 a ciki. Zan ɗauke shi ne to peruse it and come up with my own book reacting to Abdul Jabbar's one. Zan ɗauke shi ne na nannage shi nima na fito da nawa wanda zan ringa mai raddi a kai. All what Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara has been saying during his public lecture or preaching, duk abin da yake faɗa lokacin da yake gudanar da lecture ko wa'azi, are published in a book form. An buga wannan duk abin da yake faɗa a littafi. I have never heard Dr. Abdul Jabbar Sheikh Kabara making reference based on his perception, view, and opinion. Duk lokacin da nake saurara, wanda a yanzu na saurari karatunsa ya kai 200 a yanzu, amma duk a wannan karatuttukan da nake saurara ban taɓa ji ko na ga yana ba da kafa hujja da cewa a fahimtata, a ra'ayina ko a ganina. But rather, a'a, sai dai yanzu ya ce support and backs up whatever he says with textual authorities and juristic perspectives. Sai dai duk abin da ya faɗa za ka ga ya kafa hujja da Kur'ani ko hadisi ko kuma ra'ayoyi na malamai magabata. Wato daga ƙarshe, abin da na rufe ita wannan chapter da shi shine Wato sealing off his mouth, hiding under the canopy of governmental power is a clear manifestation of weakness, laziness, and indolence from the side of ulama of Kangaroo Amalgamation. Rufe bakinsa da fakewa da wato da jingina da gwamnati, wato wani abu ne da ya nuna rauni da lalaci, wato da rashin ƙwazo na su malaman haɗaka na jiran lokaci. To shut his mouth with the power of pen and paper will be the real act of bravery, courage, and enthusiasm. A rufe bakinsa da ƙarfin wato biro da takarda, ina gani wannan shine wato wani aiki na bajinta na wato waɗanda suke da ƙarfin hali da kuma waɗanda ya kamata a jinjina musu. To wannan a taƙaice shine wato ƙarshe na ita wannan chapter, wadda chapter 4 ita ma na tsallake abubuwa da yawa, wanda dai sai littafin ya fito in Allah ya yarda za mu ga abubuwa da yawa. To a nan muka zo ƙarshen zama na wato na biyu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
An yi wannan zama ne yau ranar Alhamis, 5 ga watan 8, shekara ta 2021. Najjarin Layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furniture, ko ya neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari, kan titin Ƙofar Mata. Mu haɗa zama na gaba.